Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 24 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta kama limamin coci da wasu mutanen wato da wasu lima wato ta kama wani limamin coci da wasu jami'an cocin Holy Trinity Catholic Church da ke birnin tarayya Abuja bisa mutuwar mutanen da aka samu a cocin. Rundunar ta kama mutanen ne a jiya Laraba bisa sakacin da suka yi har mutane suka rasa rayukansu a lokacin rabon tallafin abinci a cocin da ta yi. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Sanata Remi Tinubu, ta bai wa ƙungiyar Kiristocin yankin Arewa reshen jihar Yobe tallafin buhunhunan shinkafa guda 1,000. Sanata Remi ta bayar da tallafin ne domin tallafawa mambobin ƙungiyar domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti cikin walwala da jin daɗi. Wani limamin mabiya addinin Kirista a jihar Sokoto, Bishop Mitau Hassan Kukah, ya bayyana cewa gazawar gwamnatin tarayya ne ke ƙara haifar da ƙaruwar yunwa a Najeriya. Kuka ya bayyana hakan ne a saƙon taya murna da Kirsimeti da ya aikewa da mabiya addinin Kirista. Ya ce gazawar gwamnatin tarayya ne ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane a gurin rabon tallafin abinci a birnin tarayya Abuja, Ibadan da ke jihar Oyo da kuma jihar Anambra. Ƙungiyar Fulani ta MACBAN ta bayyana wato ta tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari kan Fulani makiyaya a yankin Haifan da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato. Shugaban ƙungiyar ta MACBAN reshen jihar, Ibrahim Babayo Yusuf, ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce maharan sun kuma wato sun kai harin ne da safiyar jiya Laraba, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar shanu da dama a lokacin da makiyayan suka tsere suka bar shanunsu. Wani jirgin yaƙi ya hallaka mutane da dama a wasu ƙauyuka biyu a lokacin da ya jefa bama-bamai bisa kuskure a ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na safiyar jiya Laraba a ƙauyen Gidan Sama da Rumtuwa a jihar. Wani mazaunin ƙaramar hukumar Silame, Malam Yahaya, ya ce ƙauyukan suna kusa da dajin Surame wanda kuma ya zama maɓoyar 'yan ta'addan Lakurawa ne. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tahir na karanto, a madadin Ahmad Murtala Ibrahim muke cewa mu wuni lafiya.